Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin na Africa TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu wannan fili na fatawa wadda ake amsa tambayoyin waɗanda suka aiko tambayoyinsu ta hanyar imel ko kuma wanda za su buga waya kai tsaye, wadda a kullum muke jaddada ba da haƙuri ga wanda ba su ji amsoshin tambayoyinsu ba har yanzu, wadda wannan yana faruwa ne saboda ƙarancin lokacin da muke da shi. Kuma kamar yadda aka saba a kullum mukan fara da tambayoyin da aka turo a ta hanyar imel, wato a rubuce kenan. Sa'an nan daga baya a buɗe waya a rinka bugowa ana tambaya. To ba na manta a wancan fatawa, filin fatawan da ya gabata, akwai tambayan da muke cikin bayani a kanta lokaci ya mana, wadda mai tambaya ta yi tambaya game da ta da mijinta a ƙiyamun laili, wanda hakan shi ba so yake ba, amma dai takan matsa masa cewa ya tashi. Shin tana da laifi ko me matsayin yin haka ɗin? To la shakka mun ɗauko bayani a wadda lokaci bai ba mu dama ba. La shakka wato sallan nafila tana da matuƙar muhimmancin gaske, wanda hadisi ya tabbata Sahihul Bukhari, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa, wato hadisi kudusi kenan, babu abin da bawa na ke kusanta na da nake so sama da abin da na wajabta masa, na farlanta masa kenan. Kuma bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta ta hanyar yin nafila, sawa'un sallah ne na nafila ko azumin nafila ko sadaka na nafila, har in so shi, wanda idan na so shi kuma zan kasance jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi. A ƙarshe Allah yake cewa babu wani abin da nake son na aikata wadda nake kokonto in aikata shi irin ɗaukar ran mumini, saboda ba na son ɓata masa rai, baya son mutuwa. Almuhim, mahallu shahid anan cewa sallan nafila yana da muhimmanci. Da haka hadisi ya tabbata cikin sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da za a bara hisabi a kai shine sallah, na abin da ya shafi hakkokin Allah ranar tashin alkiyama. Idan aka binciki fayil ɗin sallan mutum na farilla aka ga cewa akwai wani matsala tattare da sallolinsa na wajibi na farilla, sai Allah ya ce to a duba ko yana da waɗansu salloli na nafila da za su zama cika gurbin wannan giɓin da aka samu na sallolinsa na farilla. Wanda in aka duba aka ga cewa yana da nafilfili, sai a ɗauko a cika gurbi da su. Saboda haka hadisai da yawa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan nafila. Hadisin Ummu Habiba da ya tabbata cikin Sahihu Muslim, da annabin Allah yake cewa babu mutumin da zai yi sallah raka'a guda 12 a rana na nafila wa Allah subhanahu wa ta'ala face Allah ya gina masa gida aljanna. A game da qiyamul laili, hadisi ya tabbata Sahihu Muslim, hadisi Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wata sallan da tafi bayan sallan farilla, wato take da falala sama da sallan dare. Wanda hadisi ya tabbata cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, hadisin Abdullahi bin Salam, Lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina, farkon abin da ya fara faɗi ya ce musu su yaɗa sallama a tsakaninsu, su ciyar da abinci, su yi tsayuwan dare, za su shiga aljannan Ubangijinsu cikin mutunci, cikin wato aminci. La shakka a wannan aiki da wannan mace ta yi, kamar yadda muka kawo hadisin da ya tabbata cikin Sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya rahamci mutumin da Allah ya rahama wa mutumin da zai tashi cikin dare ya yi sallah, sa'an nan ya tashi matarsa, iyalinsa, idan ta ki tashi ya ɗauki ruwa ya yayyafa a fuskanta saboda ta tashi. Haka kuma Allah ya rahama wa macen da za ta tashi cikin dare ta yi sallah, sa'an nan ta tashi mijinta in ya ki tashi, ta yayyafa masa ruwa ya tashi, shi ma ya yi sallah. Wanda ya zo a hadisin Abi Huraira da Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara musu yadda, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan riwayan hadisin cewa babu wani miji da mata da za su tashi cikin dare su yi raka'a guda biyu face Allah ya rubuta su cikin zakirin Allah kathiran wa zakirat, wato masu yawan ambatan Allah da cikin maza da masu yawan ambatan Allah cikin mata. Saboda ka la shakka hadisi ya tabbata ko kuma athar ya tabbata cikin Sahihu Muslim, athar na Abi Uthman an-Nahdi, wato Abdurrahman bin Mul ko Mal ko Mil, da yake cewa na karɓi bakoncin Abu Huraira da matarsa da ɗansa, wato ɗan gidansa wadda yake masa hidima kenan. Sun sauka a gidana sun yi sati guda, kwana 7 kenan. Waɗannan kwanakin da suka yi sun kasance suna canje na ƙiyamun laili. In wannan ya tashi, biyu suna bacci, in ya gaji ya tada wannan, haka suke raya daren su gaba ɗaya. La shakka ƙiyamun laili, musamman kamar yadda muka faɗi, mutum ya daidaici lokacin ƙarshen daren da Allah subhanahu wa ta'ala ke amsa addu'a, ya tashi yana sallah yana roƙon Allah, to la shakka akwai alkhairi. Wanda annabin Allah hadisi ya tabbata cikin sunan cewa, Sunan Tirmidhi, cewa qiyamul laili wato ɗabi'a ne na mutanen kirki. Saboda haka wannan yana cikin at-ta'awun 'alal birri wat taqwa, taimakekeniya wajen tsoron Allah, wato ta'awuni akan tsoron Allah da yin wa Allah biyayya da taqwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Na'am.
Usman ne.
Na'am.
Usman ne.
To Malam Usman, ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka.
Aiwa, na rage.
Na'am.
Eh, ina tambaya.
Na'am Malam Usman, ka rage sosai, bana jin ka, yana ƙara.
Na rage.
Tayyib, me ya tambayar ka?
Ina tambaya wai kamar mace ta zata cewa a sake ta, a sake ta.
Na'am.
Mace
Na'am.
ta zata cewa a sake ta, da ya ɗan ɓacin rai da ta kamar ta ce a sake ta.
A bata mene?
Da ya ɓacin rai da ta haka ba ta ce a sake ta, ita ba ta wargarta.
Ita ta nemi saki?
Eh, a sake ta ba.
Eh.
Sai ta zanta ce a sake ta, da ya ɗan ɓacin rai haka to wai ne sai ta ce bai a sake ta.
Wallahi ban ji abin daga ita ta nemi a sake ta?
Eh.
Tayyib, aha.
Da ya ɗan kyauta ne ta haka ba zai ta ce a sake ta.
In ta yi mene?
An yi ɓacin rai haka kaɗan da ita.
Eh.
Sai ta ce a sake ta.
Tayyib, aha.
Eh.
Aha, me ya tambayan a ciki?
Shi ne tambaya wannan ka yake me dalilin zama da ita hakan nan.
Tayyib, na'am.
Eh.
Na'am.
Aiwa, na gode.
To Allah ya albarka, na'am. Tayyib, Malam Usman yana tambaya ne akan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Kuna ji na malam?
Na'am, ina jin ka.
Na ce a cikin sallah na isha almisali.
Na'am.
Idan mamu ya zo ya tarar da zai samu raka'a biyu wato ta ƙarshe. Idan ya tashi zai rama raka'a biyun da ya saura, wato karatun zai yi shi a bayyane ne ko a sirce?
Tayyib. Na'am.
Insha Allah, tambaya na kenan.
Na'am. Tayyib, zaka ji bayani insha Allah.
To shi kenan, na gode malam, Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Na'am. Tayyib. Mai tambaya na farko yana bayani akan wato mace wadda ake zama da ita, wanda kamar yadda muka saba cewa tambayoyin da aka bugo kai tsaye mukan dakatar da wanda muke bayani akai mu ɗauki wannan tambayar mu amsa ta. Wadda ake zama da ita da zaran an ɓata mata rai sai ta ce a sake ta. La shakka wannan ba ɗabi'a ce ta macen kirki ba, kuma namiji mai hankali ya san cewa mace kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Abbas, a cewa masu raunin hankali ne, wato ba su da zurfin tunani, a kan cewa da an ɓata mata rai za ta ce a sake ta. Shi ya sanya wato hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim da ya zo kan bayanin falalan Aisha, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an samu cikin maza da yawa wadda suke da cikakken hankali da tunani, amma mata ‘yan kaɗan ne irin su Asiya matar Fir'aun da Maryam mahaifiyar Isa alaihi salam. Sai yake cewa falalan Aisha akan sauran mata kamar falalan tharid, wani abinci ne da Laraba suka fi son sa, wadda yake da falala sama da sauran abinci. To anan la shakka mace tana da irin wannan wato gaggawan misali ta ce a sake ta, wanda wannan yana da cikin hikiman da Allah ta'ala ya sanya saki a hannun maza. Assalamu alaikum. Da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayyib. Da a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Na'am.
Malam, tambaya ta akan sujjada.
Na'am.
Sujjada ta tilawa Alƙur'ani wai dole ce?
Na'am. Dole sai da alwala?
A in mutum yana tilawa Alƙur'ani in ya zo gun sujjada dole ne?
Na'am, ba dole ba ne. Za ki ji bayani insha Allahu ta'ala. Da ƙarin bayani akan wannan matsala. Tayyib. Saboda haka la shakka wannan yana cikin hikiman da Allah ya sanya saki a hannun maza, da ya sa da suka mallaki hankali cewa idan tana faɗan irin wa'annan abubuwa, na ɗaya ta ji tsoron Allah cewa wannan zama ne na ibada, zama ne na haƙuri, zama ne da dole ko an sake ta a nan gurin dole fa za ta yi wani auren. Saboda ka shi wanda yake zaune da ita da ke yawan wannan, ya yi ƙoƙari ya faɗakar da ita, ya nuna mata illan irin wannan abin da take faɗi. Shi kuma ya yi ƙoƙari ya yi haƙuri da ita akan wannan yanayi da yake samunta, saboda yanayi ne na mace na ƙarancin tunani, wanda kuwa da za ka sake ta ɗin a wannan lokacin za ta fara maka kuka, tana na mutu, na lalace, ka cuce ni, ka yi mani kaza. Wanda hadisi ya tabbata cikin sunan na Abi Dawud, a matar Zubair ta nemi ya sake ta, tana da ciki, sai ya sake ta. Wanda wannan ita ta yi masa abin da ne, yana sakanta sai ta aihu. Zubair yana dawa kenan ta kammala iddanta kenan. Saboda haka wannan nema cewa ya sake ta babu laifi idan ya sake ta a wannan neman da ta yi din, ba wai laifi bane don ta nemi ya sake ta ya sake ta, wannan babu laifi a ciki, wallahu ta'ala a'lam. Sai dai ayi haƙuri a daure saboda yanayi irin na mace haka yake.
Sai kuma wadda ya tambaya game da sallan isha'i cewa ya samu raka'an ƙarshe tare da liman, wato mamu ya riski raka'a guda biyu na ƙarshe, wanda da'iman duk mutum yakan fara sallansa ne